Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Allah ya ba mu ƙasa mai daraja, Allah ya ba mu ƙasa mai albarka, wato Nigeria. Muna da shahararrun al'umma, ma'ana mutane wanda suka yi suna, suka yi zarra. Ana jin su a duniya, da zarar an ambaci sunayensu za a san eh, wannan 'yan Najeriya ne kuma shahararrun mutane ne. To amma talakawan Najeriya har yanzu akwai ƙarancin wayewar kai. Kuma wannan rashin wayewar kai ɗin nan ba mu sani ba daga ina ne ya samo asali. Laifin shugabanni ne da ba su so a wayar ma ainihin talakawansu kai, ko a'a, daga talakawa ne da gaggan suka ƙi kansu ya waye. Akwai dokoki da ƙa'idoji wanda gwamnatin Najeriya ta saka domin talaka ya ji daɗi, ya walwala da makamantansu. To amma mafi yawanci inda zaka zanta da mutane, zaka sun ce wannan dokoki duk a zayyane suke a rubuce, amma ba a amfani da su, ma'ana a mu'amalat ba su, sai dai a rubuce. Wata baiwan Allah ce, mijinta direba ne na Dangote. Ya je ya yi lodi, sai zazzaɓi ya kama shi, sai ya ce ma yaron motarsa ya hau motar, shi ya tuka shi. Akwai irin gado ɗin na trailer, sai ya kwanta. To shaidu ganin ido sun ce sun gansu lokacin da aka musu lodi suka fito suka kama hanya. Amma bari mu ɗan ji labarin daga bakin ita wannan matan, sai in kai mu inda nake so mu ainihin mu tattauna da masu kallon mu. Bari ku ji daga gare ta, matan shi wannan bawan Allah din.
Ni suna na Rukayya.
Rukayya wa?
Rukayya Awwal.
Awwal. Shi mijin naki kuma fa?
Sunan shi Awwal. Awwal Sulaiman.
Babanki ne Awwal ko kuma mijinki ne Awwal?
Mijina ne.
Ok, kina amfani da sunan mijinki kenan a matsayin ubanki, Rukayya Awwal. Maimakon babanki. To shi kenan. Shekaran ku nawa da aure?
Shekarar mu 2 kenan.
2? ‘Ya'yan ku nawa?
Ɗaya.
Ita ce wannan?
Mm.
A ina yake aiki?
Yana aiki a kamfanin Dangote da ke Obajana.
Obajana. Shekaran shi da fara aiki a wurin?
Da fara dai aiki shi idan azumin nan ya zo shekara 2 kenan.
Ok. To yaushe ya ɓace, rabonki da ki gan shi kenan?
Rabona da in gan shi yau da kimanin wata 2 kenan.
To bari mu dawo kan maganar mijinki. Bayan ya yi lodi, me ya faru?
To, bayan ya yi lodi ranar Juma'a kenan, ya tashi baya jin daɗi. Ya ce ba zai iya shiga lodi ba. To sai shi yaron nan ya ce tun da gashi bari shi in aka yi lodi sai ya ɗauko mota.
A can Obajanan kenan?
A can Obajanan kenan. To da ya shiga lodin, aka yo musu lodi, an yo musu lodin Abuja ne. To da wasu daga cikin ma'aikatan su ma duk an yo musu lodi, hanya ta haɗa su, sun ɗauko hanya sun jero tare. To shi mijin nawa a lokacin da aka yi mai lodi, shi yaron nan shi yake jan mota, shi bai da lafiya dan yana ma kwance a kan gado, yanda su waɗanda aka yi musu lodi suke ba da shaida kenan, saboda mu ba mu gani ba, gaya mana aka. Sun ce sun jero hanya tare, shi mijin nawa yana kwance a irin kan gadon nan, shi yaron shi ya ɗauko, shi ya tuƙo mota ya kamo hanya. Dan ɗayan ma ya ce har suna tsere da shi, in ya tsere da shi ya ɗago mai hannu, shi ma in ya tsere da shi ya ɗago mishi hannu. Har suka taho nan daidai wajejen in an ɗan wuto Zuba. A nan da shi yaron mijina wanda yake tuƙo mota da wani, ya ce a nan har sun faka a wajen sun ci abinci. Daga bisani shi ya riga su tashi, ya nufa inda zai je ya kai lodi.
Shi yaron nan?
Shi shi ɗayan.
Shi yaron miji. Ok, shi ɗayan ya bar mijinki da yaron shi kenan.
Ya bar mijina da yaron shi, ya kama hanya zai je ya kai inda zai kai lodin shi.
inda suka ci abinci.
To shi ma kanshi daga nan ya ce bai ƙara jin wani abu ba, sai ji an ce ya ɓata. To ni kuma nan ina nan na kira wayar shi kwana ɗaya, kwana 2. To abin da ya sa ban damu ba ko ban nuna wani tashin hankali na ba, na ga kwana ɗaya, kwana 2 takan ɗan faru in an shiga wajen da ba network.
Ok, kun saba haka ku kwana ɗaya biyu ba ku yi magana ta waya ba ko baki same shi ba?
Eh, dama yakan ce min ba network ko kuma gashi ya shiga lodi ya kashe waya. To hakan dai shi da na kira na kira ban nuna wani damuwa ba a kai. Sai da abin ya ɗauke mu lokaci, kwana ɗaya, kwana 2, kwana 3 har zuwa kwana 4. Sai na ce kai, bari dai in tashi, akwai ogan shi.
Wanda ya koya mai mota yana nan, shi kuma tsakaninmu da shi layi layi biyu ne. Na ce bari in je wajen shi don in tambaya in ji abin da ke faruwa. Sai na je gidan shi, shi ma ban yi sa'a ba, sai na ga ɗakin matar shi a kulle, baya nan. To sai washe gari shi ogan nashi ya zo na hannun gidana, ya yi sallama da ni, yake ce min, "Yau rabanki da mijinki kwana nawa kenan?" Sai na gaya mai, na ce
Shi ya aka yi san mijinki ya bace?
Shi ya ce ne an zo an gaya mai cewa ga motar yaron shi nan Awwal, an ganta a fake a hanya, ba komai, ba yaro, ba lodi, ba wannan. Shine to shi sai ya zo ya tambaye ni ya ji kwanan mu nawa rabon mu da waya. Sai na ce, "Oga, jiya na je gidanka baka nan." Sai ya ce ma ayya, matar shi ce ba ta da lafiya. Ya ce min yanzu ya ji wani mummunan labari, an ce ga mota na an gani ba direba, ba yaron mota, ba lodi, amma zai je ya duba ya gani don ya tabbatar motar ce ko ba motar ba ne. To a nan dai haka muka rabu da shi, hankali duk ya tattashi, aka fara sanar ma da yan uwa. Sai ya ce min yanzu dare yayi, da yake da daddare ne ya zo, amma zai bari da safe zai ɗau hanyar Abuja, zai je ya duba ya gani ko motar ne. To da safe sai aka ce, to a'a, to ai ga yaron motar da suka taho tare, ya aka yi kuma shi ya zo yana yawo a gari? To shi na shi ogan nawa sai aka ce mai ai ga yaron motar nan. To sai shi ogan nawa shi ya sa a mai farautar yaron motar nan, ya ce shi bari ya je wajen mota. Ya je ya duba, ya ce mota fa lalle lalle mota ita ce. Nan hankula ya tashi, aka dai sassa roƙon Allah. To shi yaron a ranar Juma'a ɗin shi ma sai aka saka 'yan ƙato da gora, aka ce lalle lalle a bi shi, dan an gan shi a nan Nasarawan yana yawo. To an bi shi za a je a kama shi, sai aka ce ya shige wani gida, ba a samu an kama shi ba. To abin da yana ta ɗaukan mu dai zuwa.
Amma har yanzu kuma a lokacin nan wayan mijinki baya shiga ko an kira wayan shi?
Har yanzu ɗin nan wayan baya shiga. To sai aka ce bari a saka 'yan sanda a ciki saboda a samu a yi tracking number yaron, tunda an kira number shi tana shiga.
Bayan kwana nawa kenan da afkuwan haka sannan kuka gaya ma 'yan sanda?
Ai tun da abin ya faru baban shi ya gaya wa 'yan sanda. Mu gaskiya ba a sa mu a ciki, kaga mu ba
Mu mata ne, ba a sa mu a ciki, sai dai duk da yanda aka yi ni nake tashi in je can gidan baban.
Ita ba matar shi ba ce, ai tana da haƙƙi ta san inda mijinta yake. Ya ba za a sa ta a ciki ba? Ita ce number one ma.
Magana ya a ce wai
Mahaifin mijinki na nan?
Eh, yana nan.
A Nasarawa?
A'a, shi yana Maƙera ne.
Maƙeran Kakuri? Akwai number wayarsa a gurinki?
Eh.
To bari muka gama za ki bani number wayarsa. Ina jinki.
To sai aka saka 'yan sanda, aka fara tracking number shi. In an yi tracking an ce gashi a waje kaza. Idan an je za a
'Yan sandan ina ne?
State CID.
State CID.
Ok, to masha Allah.
Idan aka je za a kama shi yaron, sai a ce ba a gan shi ba. Nan dai to aka saka roƙon Allah. To cikin ikon Allah, ranar da shi mijina ya cika sati 5 da ɓacewa, sai aka samu aka yi tracking shi ta hanyar wani sabon aure da ya yi a nan hanyar Ɗan Mani. Aka yi tracker, aka same shi a sabon gida, gashi nan ya yi sabon aure.
Haya ko ya saya ne?
Haya ya kama.
Kuma ya sabon aure. Kuma shi bai taba zuwa ya ce miki ga inda mijinki yake ba?
Bai taba zuwa ba, shi guduwa ma yake yi. Don a irin dai surutai haka na gari, yakan je wani wuri ya ce wai ya labarin direban nan da ya bata, an gan shi ko ba a gan shi ba? Sai a ce ai har yanzu ba a gan shi ba, an dai saka roƙon Allah. Haka dai labaran gari ya dinga zuwa mana. To sai da aka kama shi nan aka kai shi State CID. To yau sati 3 dai kenan da kama shi. Su kuma 'yan sanda babu wani ƙwaƙƙwaran bayani dai da suka bamu. Sun ce suna neman shaidun waɗanda suka ce lallai lallai sun ga sanda yaron nan ya tuƙo mota. Kuma sun zo sun ba da shaida, sun rubuta, sai ce mana suka yi wai sai kamfani ta zo, kamfani ce take da alhakin da za ta tuhuma wannan yaron. Ta ji ina ya kai.
Tunda mijinki direban
Dangote ne. Ta ji ina ya kai wannan, ina ya kai direba, kuma ina ya kai kaya.
ogan nashi. To.
To ita kuma kamfanin kullum a ce mana za ta zo, yau ta zo, ba ta zo ba. To yadda hankalinmu ya tashi, sai muka ji wai 'yan sandan suna cewa Kafin nan, a bayanin da ya ba ma 'yan sandan, Shi yaron da aka fara tambayan shi, ya ce wai a daidai na inda aka bar su ɗan gaban zuban, shi mijin nawa wai jikin shi yayi zafi.
Shi yaron.
Wai ya tsallaka ya kai shi nan wani asibiti a Abuja. To mu shi ne muka ce sai aka ce
Wai ya tsallaka wai
Shi da kanshi za shi asibitin koko ya kai shi?
Wai shi da kanshi ya Zai je.
Shi ya kai shi. Sai 'yan sandan suka ce mai to daga nan sai aka yaye, sai ya ce shi tunda ya kai shi bai ƙara bibiyan shi ba.
Kuma bai faɗi sunan asibitin ba?
Bai faɗi sunan asibitin ba. Shine sai mu muka ce to shikenan, sai a tasa shi gaba ya je ya nuna asibitin da ya kai shi. To sai 'yan sanda ya cewa suka yi wai kamfani ce take da alhakin yin binciken nan, ta binciki ina.
Ke a gaban ki aka faɗa koko an baki labarin abin da aka ce?
Gaskiya sai dai labari ne dan ni.
Ke wa ya gaya miki wannan labarin cewa 'yan sanda sun ce sai dai kamfani ta bincika? Wa ya gaya miki haka? Domin ina so in samu shi wanda ya gaya miki in ji ta baki, tunda shi ne ya je gurin 'yan sanda ya magana, ko ke labari aka baki? Kin gani, ke ba zan gasgata ki ba, ba zan ƙaryata ki ba, amma ina so in ga wanda ya baki labarin.
Baban shi ne.
Gaskiya.
Mahaifin shi?
Mahaifin shi.
Sunan shi wane mahaifin?
Ce ya zo.
Me sunan mahaifin shi?
Sunan shi Sulaiman.
To na tabbata al'umma masu kallon mu sun ji bayani a bakin wannan bawan Allah, baiwan Allah nan. Miji dai yanzu ya ɓace, ba sai inda yake ba. Kamar ɓacewa akuya ko rago ko wani abu dabba haka nan bat. To alhamdulillah, 'yan sandan Najeriya sun yi ƙoƙari ƙwarai gaya gurin gano shi wancan yaron motar. Kuma yanzu haka na a garkame a gurin 'yan sanda. To amma abin mamaki shine har yanzu maganar da nake muku, su kamfanin Dangote kullum cewa suke ga sunan, ga sunan, ga sunan za su zo, saboda direban su ne ya ɓace. Kaga aiki yake musu, so suna da haƙƙi su yi bincike ko kuma su zo su ba da bayani yaya lamarin yake. To amma har yanzu dai sun ƙi zuwa, balantana a san menene. Na yi magana da mahaifin yaron, ya shaida mun cewa ƙwarai 'yan sanda sun yi ƙoƙari gurin kamo shi wannan yaron motar nasa da ya gudu, amma har yanzu babu wani bayani da ya musu cikakke gamsasshe wanda za a san inda ainihin direban motar yake, domin shi a cewan shi wai ya kai shi asibiti, daga nan kuma shi kenan ba sake haɗuwa ba. To in ka kai shi asibiti, menene naka na gudu? To amma babban abin da nake so mu gane a nan shine, me yasa har yanzu kamfanin Dangote ba su zo gurin ainihin inda 'yan sanda suka gayyace su ba, su zo su yi ainihin bayani yaya lamarin yake, kuma wani mataki za su ɗauka gurin ɓacewan direban nasu? A ƙasashen da suka ci gaba, idan aka ce mutum ya ɓace, to fa sai inda ƙarfi ya ƙare. Amma abin mamaki, kamfani irin kamfanin Dangote har yanzu shiru. Kullum sai su ce ba a ba su kuɗin mai ba, ba a ba su kuɗin hotel ba. Wannan bayanai na ji shi ne daga ainihin mahaifin yaron, ma'ana wato shi direba mijin wancan mata. Shi yasa na ce har yanzu talakan Najeriya ga abubuwa a rubuce, amma bai san inda zai kai kukan shi ba domin a kwato mishi haƙƙin shi. Domin wannan mata da ta san da za ta je, da tuntuni ta tinkari wannan guri, domin na tabbata akwai hukumomi da aka ajiye domin bi ma talaka irin wannan. To amma talakan bai sani ba. Ababe da yawa suna faruwa a wannan ƙasa wanda talaka bai san inda zai je kai kukan shi ba, sai dai irin kafafen yaɗa labarai irin wannan domin ya faɗa duniya ta ji, ya Allah za a kawo mishi ɗauki. Allah shi kyauta. Muna godiya ga masu kallon Salinga TV, suna sharing, suna commenting ɗin programs akan programs ɗinmu. Mun gode ƙwarai da gaske.